Ne daga bakin waɗanda ba su da mutunci, 'yan Kwankwasiyya. Da can ba su yi ba, yaudara ce. Kuma tuni duniya ta gane mayaudara ne, maƙaryata ne. Yanzu ma banda sokwanci ko kuma rashin tunani ko rashin basira ko rashin lissafi, zaɓen nan ba na ƙasa ba ne gabaki ɗaya. Banda rashin hankali da rashin tunani, wata ƙasa ce za ta zo ta ce mana ga inda masu shari'ar mu za su yi shari'a? Ai aikin banza ne, aikin wofi, shirme ne irin na mashirmata, irin da kuma shugaban su Rabi'u Musa Kwankwaso, da ba shi da lissafi, ba shi da wani tunani na kirki, illa tunanin me zai samu ya kai ga bakinsa.
Ba ƙoƙari ne na a taka wa gwamnatin
Zancen banza ne, zancen wofi. Wannan fa zaɓe ne na jiha. Ina ruwan gwamnatin Amerika da zaɓen gwamna? Ina ruwan gwamnatin Ingila da zaɓen gwamna? Ina ruwan wane ne United Nation da zaɓen gwamna? Ina ruwan European Union da zaɓen gwamna? Wauta ce wannan wawayen 'yan siyasa irin 'yan Kwankwasiya da ba su san lissafi ba suke wannan shirman. Amma maye dalili? Muna da masu shari'a ƙwararru, masana a duniya ma an san cewa ƙwararru ne a shari'a kuma masana ne kuma sun yi karatun. Duniyar duniya ta Turawa ma sun san cewa muna da alƙalai masu basira, masu ilimi, masu tabbatar da gaskiya da adalci, banda zancen banza, zancen wofi irin na Rabi'u Musa Kwankwaso da ya riga ya zama autan fuka-fuki, lalata abokin tashi a siyasa. Wace ma zai tsaya yi tunanin cewa wai ina so yanzu zuga yara yake wa a je Ibadan a yi zanga-zanga, a je Fatakwal a yi zanga-zanga, duk ka haɗa ƙasar nan ka ce a yi zanga-zanga. Da yadda Allah subhanahu wata'ala, wallahi wannan kujerar sai dai tarihin kun yi wata 7. Muna nan, Nasiru ina nan yana zuwa, mun ajiye shi a Abuja.
Amma zanga-zanga dokar ƙasa fa bata haramta.